Fitnatur rajuli fi ahlihi wa malihi wa waladihi, ‘ya'yansa, innama amwalukum wa auladukum fitna, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Waɗannan duk abubuwa ne da suke iya jefa mutum a cikin saɓa wa Allah ko su hana shi. Iyalinka za su iya hana ka aikin alkhairi, ‘ya'yanka za su iya hana ka aikin alkhairi kana tara musu. Dukiyarka za ta sa ka ka ɗora ka ƙwallafa rai ba ka iya fitar da komai a cikinta, ta shagaltar da kai. To wannan fitinar ya ce da take samun mutum wa jarihi da maƙocinka, zai iya zamowa wata fitina, wata lalura da Allah ya ɗora maka game da irin maƙoci da kake da shi. Ya ce tukaffiruha, irin waɗannan abubuwan da suke faruwa na tauye wani hakkin Allah, na wani saɓa wa Allah game da waɗannan abubuwa, bayan ka yi su, in kai as-sala, in dai kai mai tsaye da sallah ne, to sallah za ta kankare maka waɗannan kurakuran da suka faru. Wasaumu, hakan nan azumi yakan kankare irin waɗannan kurakurai da suke faruwa game da sababin iyali ko dukiya ko ƴaƴa ko makoci. Wasadaka, hakan nan sadaka takan kankare irin waɗannan. Wal amru wan nahyu, da umarni da abu mai kyau da hani daga mummuna, duk waɗannan sukan zama kafara wa mutum. Qala Umar a nan sai ce laisa hadha uridu, ba wannan nake nufi ba, ba wannan fitinar nake nufi ba. Walakin fitna, fitinar da nake son ka bani labari a kanta, wanda annabin Allah ya ba da labarin ta, ita ce fitina allati tamuju kama yamujul bahru, wanda take wato tahowa kaman yadda wato igiyan teku yake tahowa. Wanda ya taɓa zuwa inda teku yake, Lagos, ni dai da na ga abin sai da na yi mamaki yaya ma jirage suke tafiya akan teku ne. Za ka hango shi kamar wani gidan sama yake tahowa, kuma za ka ji ƙaran da yake yi. Shi yasa in ya buga, in ƙarshen tekun can ne kin GRA, in ya faɗa a can sai ruwan ya zo ya ƙarasa a nan ya koma. To ya ce wannan fitinar da ke tahowa kamar yadda igiyar teku yake tahowa, wanda yakan iya kaɗa jirgi ya karkata shi daga inda yake nufi ya mai da shi wani gurin daban. Yace to wannan fitinar da take irin wannan gugan da tahowan, ita nake son ka bani labari a kanta. Yake qala laysa alayka minha ba'sun ya amiral mu'minin, ya ce kai baka da wata matsala a cikin wannan fitinar, ba za ta shafe ka ba, ba za ta taɓa ka ba, za ta faru bayan ka ne, kai baka cikin wanda wannan fitinar za ta riske su. Sai ke cewa shi Huzaifa ya faɗa wa Umar, inna bainaka wa bainaha baban mughlaqan, tsakaninka da wannan fitinar akwai ƙofa wadda take a rufe, ba za ta taɓa shigowa ba. Sai ke cewa kala ayuksaru am yufta, sai Umar ya ce to wannan ƙofar da take rufe tsakanin da wannan fitinar za a buɗe ta ne a hankali ko kuma karya ta za a yi? Sai kala, sai ya ce yuksaru. Hudhaifa ya ce masa ai wannan ƙofar da take tsakaninka da wannan fitinar ba buɗe ta za a yi ba, karya ta za a yi da ƙarfi. Kala sai ce idan la yughlaqu abadan, ya ce idan aka karya wannan ƙofar babu kafinta a duniya da zai iya ya mai da ita. To akwai bayanai wanda zan dasa aya akan wannan hadisi saboda yana da muhimmanci akan abin da ya shafi hatta ilimin hadisi akan wannan fitinar. Insha Allah ta'ala a darasi na gaba za mu ɗora bayani akan wannan hadisin, tunda akwai abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu sani game da wannan fitinar. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Marasa lafiyan cikinmu Allah ya ba su lafiya, wanda suka riga mu Allah ya gafarta musu. Allah ya zaune da kasan mu lafiya, Allah ya kawo mana saukin rayuwa. Allah Ubangiji ta'ala ya ba mu damina mai albarka. Allah Ubangiji ta'ala ya shirya mana kawunanmu da ‘ya'yanmu da iyalanmu da jagororinmu da shugabanninmu. Allah ya ɗora mu akan daidai, Allah ya haɗa kan malumanmu, mahajjatanmu Allah ya sa su yi hajji karɓaɓɓe, Allah kuma ya dawo da su lafiya. Duk.
Duk wanda yake da wata buƙata ta alkhairi, Allah ya biya wa kowa bukatarsa. Allah ya tsare mu daga sharri da fitina da kaskanci da zalunci. Allah ya hore mana halal, ya hane mu daga haram. Allah ya azurta mu arzikin da zai zamo taimako ne gare mu wajen yin wa Allah da'a. Ya azurta mu da ‘ya'ya wanda za su zamo masu taimaka mana wajen yin wa Allah da'a. Allah ya sanya iyalanmu da dukkan abokannai su zama masu taimaka mana wajen yin wa Allah da'a. Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Allah ya rayar da mu akan sunna, ya ɗauki rayukanmu akan sunna, ya tashe mu cikin Ahlus sunna. Da wannan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.